Sauraro, barkanku da wannan lokaci kuma barkanku da kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yanzu. Da fatan ana shan hantsi lafiya. Yanzu ma Aisha Mu'azu ce tare da Muhammad Hafiz Baballe da sauran abokan aiki muke farin cikin sake dawowa a cikin shirinmu na hantsi yau Juma'a 22 ga watan Satumba shekarar 2023. To bayan mun kawo muku labaran duniya, za mu kawo muku wata hira ta musamman da ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar a game da matsalolin tsaro da suka shafi cikin gida Najeriya da ma sauran ƙasashe a nahiyar Afirka da kuma batun tattaunawar da ke gudana na Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan kuma za ku ji irin matsalolin jinƙan da ake fama da su a jihar Nejan Najeriya wanda ya biyo bayan sakamakon matsalolin tsaro da 'yan bindiga suka haifar. Kazalika za ku ji cewa 'yan sanda sun tono gawar mawaƙin zamanin nan Mohbad wanda ya mutu a jihar Legas. Sai kuma shirin yanayi da muhalli wanda a yau zai mai da hankali akan taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana a birnin New York a nan Amurka. Da kuma taron ƙasashen Afirka kan sauyin yanayi da aka yi a Kenya da farkon watan nan da batun bala'o'in mahaukaciyar guguwar iska da girgizar ƙasa. Amma fa kafin mu kawo muku duk waɗannan sai mun fara da shan labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Dubban mutane ne suka yi zanga-zanga a sassan Najeriya don nuna fushinsu kan yadda wani mawaƙin Afrobeat ya mutu cikin wani yanayi mai cike da alamar tambaya. Mutuwar mamacin ta faru ne a jihar Legas da ke kudu maso yammacin Najeriya a ranar 12 ga watan Satumba. A ranar Alhamis jami'an tsaro suka tono gawar Ilerioluwa Aloba, wanda aka fi sani da Mohbad, domin a gudanar da bincike kan musabbabin mutuwarsa. Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta ce ta tuno gawar Mohbad mai shekaru 27 ne bayan da ta samu ƙorafe-ƙorafe daga sassan ƙasar. A birnin Legas an ga matasa suna tattaki cikin yanayi na jimami suna kira da abiwa mawaƙin kadinsa. Mohbad ya rasu ne bayan da aka garzaya da shi wani asibiti a makon da ya gabata bisa wani rashin lafiya da ba a sani ba. A ranar Talata gwamnan Legas Babajide Sanwo-Olu ya ba da umarnin da a hukunta duk wanda ya taka wata rawa a mutuwar mawaƙin. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya yi roƙon gaggawa ga 'yan majalisar dokokin Amurka a gidan majalisar na Capitol Hill a ranar Alhamis, inda ya shaida musu cewa idan ba su samu ƙarin tallafin kuɗaɗe ba don yaƙi da mamayar Rasha, Ukraine ba za ta yi galaba a wannan yaƙi ba. Fadar White House ta buƙaci dala Amurka biliyan 24 a cikin ƙarin kuɗaɗe ga Ukraine a farkon wannan shekarar. Amma akwai ƙaruwar damuwan 'yan Republican game da samar da taimakon Amurka ga Ukraine, wanda ya haɗa da matsaloli masu yawa wajen zartar da ƙudurin ci gaba na gajeren lokaci ko kuma cikakken kasafin kuɗi na 2024 da gwamnatin Amurka ke bayarwa bayan wa'adin 30 ga watan Satumba. Shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattawan Amurka Chuck Schumer ya yi bitar zaman sauraron jawabin na Zelensky, wanda ya jaddada muhimmancin samun wannan tallafi idan har ana so Ukraine ta yi galaba. Shugaban marasa rinjaye na Majalisar Dattawan Mitch McConnell, wanda ya kasance babban mai goyon bayan taimakon Amurka ga Ukraine a Majalisar Dattawan, ya yi gun bayan jawabin na Zelensky, sai dai ya faɗa wa 'yan jarida cewa taron ya yi kyau. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. India ta dakatar da ayyukan ba da biza ga 'yan ƙasar Kanada a ranar Alhamis, sannan ta nemi Kanada da ta rage yawan ma'aikatanta a Indiyar yayin da takaddama tsakanin ƙasashen biyu ke karuwa. 'Yan ƙasar Kanada waɗanda ba su da biza a halin yanzu ba za su iya tafiya Indiya ba har sai an dawo da ayyukan ba da bizar. Indiya ta kuma buƙaci Kanada ta rage yawan ayyukan diflomasiya a ƙasar, matakin da kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Arindam Bagchi ya kira rashin daidaito, yayin da ma'aikatan Indiya a Kanada suka fi ma'aikatan Kanada da ke Indiya yawa. Indiya ta kuma gargaɗi 'yan ƙasarta da su taka tsantsan yayin tafiya zuwa Kanada, kamar yadda ma'aikatar harkokin waje a New Delhi ta ba da misali da abin da ta kira ƙaruwar kyamar Indiya da laifukan ƙiyayya da aka amince da su a siyasance.
Nan zuwa ɗan wani lokaci Hafiz zai dawo domin karanto mana sauran labaran. Yanzu dai za mu fara daga nan Amurka.
Inda manyan jami'an Najeriya na daga cikin waɗanda suke halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana a babban birnin New York na nan Amurka. Kuma abokin aikinmu Baba Yakubu Makeri ya samu tattaunawa da ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar a game da dambarwar siyasar da take faruwa tsakanin ECOWAS da Nijar da kuma sauran batutuwan tsaro na cikin gida Najeriya. Ya kuma fara ne da yi mishi tambaya a game da taron kolin Majalisar Ɗinkin Duniya yake gudana.
Alhamdulillah, taro ya yi kyau, kuma kamar mu shugaban ƙasanmu ya yi bayani sosai domin ya nuna cewa Afirka ba bara take ba, abokan hudda take nema. Wannan kuma shine gaskiya, domin Allah ya hore mana arziki, iyaka samu abokan hudda da za a inganta wannan arziki ya zama ya wadata, kowa ya samu, kuma arzikinmu ya haɓaka.
To, babban maganar da kowa ya sa ido ya ga shugaban Najeriya ya yi shine batun ECOWAS da kuma ainihin juya mulki da aka yi a ƙasar Nijar. An ga kuma ya yi magana a kai. To, da farko ya yi batun wato ɗaukar matakin soji akan wannan al'amari. Shin ya sake matsaya ne ko dai a'a akwai wannan batu kuma?
Eh, ba sake matsayaye ba. A lalle kam akwai wannan batu na ECOWAS, to amma da malamai da manya-manyan ƙasa sun shiga magana, sun ce a fara gwada daidaito a gani ko za a daidaita. To da ke shi shugaban ƙasa mai jin maganar jama'a ne, ya ce to su je su yi tattauna da su kuma a gwada a gani in za a sami inda za a samu daidaito. Kuma na san a haka ake kasan malamanmu sun je, sarakuna sun je, kuma ECOWAS delegation sun je Niger, kuma na san ana cikin wannan tattaunawa.
To, kamar yadda aka sani, wato soji idan suka yi juyin mulki, wani sa'ilin fahimtar su yana da ɗan wahala, saboda suna ganin su sun yi irin gyare-gyaren da suke so sannan su ba da ko kuma su miƙa mulki, wasu masu rikide su zama farin hula da za su tsaya takara. To, kada gani idan an kai ga irin wannan matsayi akwai wani mataki na musamman da kuma za a ɗauka ne?
A daidai Ubangiji ba za a kai ga wannan matsayi ba, domin kusan duk ƙasashen na ECOWAS sun haɗu wuri ɗaya kuma da sauran abokan arziki a kan cewa a duba a koma tafarkin demokaradiyya da gaggawa a Niger.
To, Najeriya tana sojin da za ta iya taimakawa idan ya kai lokacin da za a ɗau matakin soji?
To, a bari a ga wannan lokacin. Kasan Najeriya babbar ƙasa ce kuma da ƙarfinta. Allah ya kai mu lokacin mu gani. Ba ma fata, amma in ya kama dole, na tabbatar Najeriya tana da yadda za ta yi, ko ba ita kaɗai ba ce yayi za ta shiga wannan lamari, amma dai ba ma fatan a kai ga wannan matsayi.
Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar kenan a wata hira da Baba Yakubu Makeri ya yi da shi. Masu sauraro, waɗannan shirye-shirye na zuwa muku ne kai tsaye da nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hafiz ya dawo da sauran labaran duniya.
Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya faɗa a ranar Alhamis cewa ba za a iya samun zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya ba matuƙar ba a samar da ƙasashe biyu ba, yana mai aikewa da gargaɗi yayin da Saudiya ke tunanin amincewa da Isra'ila. Abbas ya shaida babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya cewa waɗanda suke tunanin cewa zaman lafiya zai iya wanzuwa a Gabas ta Tsakiya ba tare da al'ummar Falasɗinu sun ci gajiyar cikakken 'yancinsu na ƙasa ba za su yi kuskure. Shugaban mai shekaru 87 da haihuwa ya yi wannan sabon kira na tattaunawa da sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da ya kira taron ƙasa da ƙasa kan samar da ƙasar Falasɗinu. Isra'ila da Amurka sun yi imanin cewa kyautata dangantaka tsakanin Saudi Arabia da ƙasar ta Yahudawa, waɗanda ke ɗauke da muhimman wurare biyu da suka fi tsarki ga musulmi, zai samar da sauyi a yankin na Gabas ta Tsakiya. Wani rahoto da hukumar kula da kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa kan ƙasar Habasha ta miƙa wa kwamitin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Alhamis Ya zargi dukkan ɓangarorin da ke rikici da juna da aikata kisan kiyashi a arewacin ƙasar Habasha da laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama da yarjejeniyar zaman lafiya da aka rattaba wa hannu kusan shekara guda da ta wuce. Kwamitin mai mutane uku ya gabatar da wani rahoto mai shafi 21 mai cike da mummunan yanayi a yankunan arewacin ƙasar Habasha da ke kunshe da manyan laifuka da aka aikata tun bayan barkewar rikici tsakanin gwamnati da dakarun yankin Tigray a ranar 3 ga watan Nuwamba 2020. Da yake gabatar da rahoton, shugaban hukumar Muhammad Chande Uthman ya yi gargaɗin cewa gazawar da aka samu a yarjejeniyar shekarar da ta wuce na kawo ƙarshen yaƙin ta wargaza kyakkyawan burin da ake da shi cewa yarjejeniyar za ta share fagen kawo ƙarshen wani rikici mafi muni a ƙarni na 21 wanda ya yi mummunan lalata yankuna a faɗin arewacin ƙasar Habasha. Wakilan 'yan kabilar Armenia a yankin Nagorno-Karabakh sun gana a ranar Alhamis da gwamnatin Azerbaijan domin tattauna makomar yankin da ya balle. Tattaunawar da aka yi a Black na ƙasar Azerbaijan ta zo ne kwana guda bayan da mayaƙan yankin Nagorno-Karabakh suka amince su ajiye makamansu domin kawo ƙarshen farmaki da dakarun Azerbaijan ke kaiwa. A jiya Alhamis ne kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gudanar da tattaunawa kan lamarin. An bayar da rahoton ƙara harbe-harben bindiga a jiya Alhamis a babban birnin Nagorno-Karabakh, wanda Armeniyawa ke kira Stepanakert da Azeris ke kira Khankendi. 'Yan kabilar Armenia sun zargi Azerbaijan da keta yarjejeniyar tsagaita wuta, abin da ma'aikatar tsaron Azerbaijan ta musanta. Rasha, wacce ke da dakarun wanzar da zaman lafiya a yankin, ta faɗa jiya Alhamis cewa ta kwashe fararen hula 5,000 daga yankin.
To a gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma sai sauran rahotanninmu. To wannan zai kai mu Najeriya a jihar Neja, inda al'ummomi ƙananan hukumomi tara suke fuskantar matsalolin jin kai bayan da matsalar tsaron da 'yan bindiga suka haifar ya tilasta wa mazauna garuruwan barin muhallansu. To duk da cewa an sama wa mutanen inda za su zauna na wucin gadi, sun ce suna buƙatar gwamnati ta agaza musu, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakilin Muryar Amurka Mustapha Nasir Batsari ya aiko mana.
A yanzu haka dai kimanin mutane 21,556 ne suka tsere daga gidajensu a sakamakon yadda 'yan bindiga ke ci gaba da auka masu a jihar Naija da ke arewacin Najeriya. A wani rahoto daga hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Niger ya nuna cewa wannan adadi ya fito ne daga ƙananan hukumomi tara da a yanzu haka suke cikin yanayi na tausayawa. Ƙananan hukumomin Rafi da Shiroro da Munya da Mariga da kuma ƙaramar hukumar Kwantagora nan ne lamarin ya fi ta'azzara, da kusan kowane lokaci waɗannan 'yan bindiga na auka masu. Wasu daga cikin waɗanda wannan matsala ta shafa a ƙaramar hukumar Kwantagora sun bayyana halin da suke ciki na tashin hankali.
Suna na Zulai, Zulai Yakubu a Farishinge. Gaskiya mun yi ƙarfin mu 200 don Farishinge dai gaskiya ta ƙare. Ni yanzu nan yanni na biyu an kama, da ƙanina da yayana. Guda ya dawo, guda bai dawo ba.
Yanzu ga kayan mu daji, ba da mu je mu ɗauko, wanda ya je ɗauko sai a kama shi. Abin da muke nema taimakon abinci da muna shi, amma da za mu so samu ne mu samu taimakon da za a yi mana, gwamnati a taimaka mana da Allah mu samu kula gidajen mu samu zaman lafiya.
To mu da yanzu mun bar gida, ina ganin an iyali na ta tahowa saboda masalan dai abubuwan gada ta ambaci ko ina. Yanzu ai ka sa abin da ke ciki, dole dai ba zancen abinci, haka za ka kwana. Dole dai ka koma kamar maraya. Yanzu gwamnati ta taimaka, yanzu zaman lahiya muke nema.
Hukumomi a matakai daban-daban na Najeriya dai na cewa suna ƙoƙarin shawo kan wannan matsala ta rashin tsaron da ta ƙici ta canyewa. To ita ma dai ma'aikatar kula da jin ƙan jama'a ta jihar Niger ta ce ta fara aikin raba tallafin kayan abinci ga waɗannan 'yan gudun hijira. Kwamishinan ma'aikatar Ahmed Baba Suleiman Yumu ya ce suna ci gaba da rabon, amma kuma suna ƙara baiwa jama'a haƙuri.
Har a kai wanda ba samu ba samu. Sannan shi mai girma gwamna yana ɗaukan matakin damuwa akan yaya za a yi mutanen nan in ba su koma masaukinsu ba saboda su ci gaba da aikinsu da suka saba, a samo musu zama na dindindin. Sannan wannan insecurity kuma yanda za a yi a samu sauƙi, yana ɗaukan matakin wannan abin gwargwadon hali.
A yanzu dai rahotanni daga wasu yankunan karkara na jihar Niger na nuna cewa kayan amfanin gona ya fara lalacewa saboda yadda masu gonakin suka bar su a sakamakon wannan barazana ta waɗannan 'yan bindiga. Mustapha Nasiru Batsari, Murya Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida Mustapha Nasiru Batsari. To yanzu kuma sai wani labari mai alaka da tsaron, inda kwamishinan 'yan sandan jihar Legas ya ba da umarni a tono gawar mawakin zamanin nan Ilerioluwa Aloba da aka fi sani da Mohbad, wanda ya mutu a Legas. Labarin mutuwar tashi ya ɗau hankalin al'umma a ciki da wajen Najeriya, inda suke kira da a gudanar da bincike domin gano musabbabin mutuwar shi wanda ke tattare da sarƙaƙiya, biyo bayan irin bayanan da suka bayyana bayan ya mutu. Ga dai rahoton da wakilin Muryar Amurka Babangida Jibril ya aiko mana.
Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tono gawar mawaƙin nan da ake zargin an kashe a Lagos. Shi dai wannan mawaƙi mai suna Ilerioluwa Aloba da aka fi sani da suna Mohbad ya rasu ne a ranar 12 ga wannan wata tare da rufe shi nan take a karamar hukumar Ikorodu a nan jihar Lagos. To sai dai jama'a da dama, musamman ma dai matasa, sun gudanar da zanga-zangar lumana a jihohin kudancin Najeriya da suka hada da nan Lagos da Ogun da Oyo da jihar Edo, inda suke kira ga hukumomi da su gudanar da bincike akan musabbabin mutuwarsa da kuma birne shi da aka yi ba tare da an gudanar da bincike akan gawarsa ba. Sakamakon wannan koke dai, babban sufeto janar 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya umarci kwamishinan 'yan sandan Lagos da ya tabbatar an tono gawar mawaƙin a zamani mai suna Mohbad domin jami'an lafiya su gudanar da binciken musabbabin mutuwarsa. Umarnin da kuma a ranar Alhamis ɗin nan kwamishinan 'yan sanda na jihar Lagos CP Idowu ya gudanar a garin Ikorodu.
I wish to appeal that much as social media could be those the grieving family needs succor.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Lagos CP Idowu kenan ke kira ga 'yan Najeriya da su yi taka tsantsan wajen ba da labarai
Gudana kuma ake sa ran cewa batun sauyin yanayi yana kan gaba a cikin abubuwan da za a tattauna. Babban daraktan Majalisar Kolin Sauyin Yanayi ta Najeriya, Dr. Salisu Dahiru, wanda ya halarci taron, ya shaida cewa jakadan Amurka kan al'amuran sauyin yanayi John Kerry ya yi wani yunkuri da zai gano yadda za a taimaka wa ƙasashe masu ƙananan ƙarfi shawo kan matsalar methane, wanda ya fi dukkanin iskar da ke janyo sauyin yanayi illa.
Kokarin da kamar shi John Kerry yake yi shine ya kirkiro wata ƙungiya da ya hada da irin waɗannan ƙasashen da kamfanonukan da suke sarrafa wannan iska, kuma suke da fasahan sarrafa iska ɗin nan, kuma suna son su ga cewa sun yi aiki tare da ƙasashe marasa ƙarfi domin a yi ƙoƙari a daƙile yawan wannan iska a cikin muhalli baki ɗaya. To, sun sa Najeriya a cikin manyan ƙasashen da za su yi hulɗa da su, wadda mun zama kaman jakadu kenan na wannan ƙungiya, kuma a Afirka mu ne za mu jagoranci yawan hulɗa da za a yi da sauran ƙasashe. An yi bayani ne akan kusan matsayin da kowane ƙasa yake ciki da shirye-shiryen da wannan ƙasa ya riga ya gindaya, kuma da matsalolin da ƙasashen suke fuskanta, domin a san yadda za a bullo wa irin taimako da za ya kamata a yi musu.
Idan muka waiga taron ƙasashen Afirka kan sauyin yanayi wanda ya gudana a birnin Nairobi a farkon watan nan kuma, inda a makon jiya aka saurari wani gutsire daga bayanan Dr. Dahir Muhammad game da nasarar samun haɗin kan shugabannin ƙasashen Afirka kan matsalolin sauyin yanayi da suke addabar ƙasashen nahiyar Afirka. A kyau zai ɗora ne akan bayanan nasarorin da aka cimma a wurin taron.
Nasara ta biyu shine Afirka sun yadda akan climate finance. Akalla an ware kuɗi da ya kai kimanin dala biliyan 20, wanda ya kauce daga kan wancan dala biliyan 100 da ita Majalisar Ɗinkin Duniya take ta faɗi, wanda an kasa samar da ita. Amma ita wannan 20 biliyan ɗin da aka yi signing aka yi da ita, an san daga ina za ta zo, wanda daga private sector ne, kuma an san ina za ta shiga. Amma a baya ana ta magana 100 billion, ba ma wanda ya san daga ina 100 billion ɗin za ta zo, sannan ba wanda ya san a ina za a saka ta.
Shi kuma Dr. Nazifi Umar Alaramma na tsangayar kimiyyar fasalin ƙasa na Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano ya ƙara kan bayanan yadda mahaukaciyar guguwar iskar da ake fama da ita a duniya, da masana suka ce tana daga cikin abubuwan da suka yi tasiri wajen haddasa ambaliyar ruwan da ta yi na sanadiyar rasa dubban rayuka a gabashin Libya.
Lokacin da ta taho inda daga makurar inda sanyi yake arewacin duniya ko kudanci ta yi taho inda tsakiyar duniya ta ke taho da take inda ta riƙa inda ɗan ne take da canji take kwana ba ta yi kwana sai ta rinka cin, sai ta rinka kwana tana wurnawa tana wurnawa, wato kamar ana juya ta tana kasantanwa. Idan tana kasantanwa ɗin nan shine ta ƙara ƙarfi ke. To ba iya dutse ne kaɗai in ta karo da shi kuma yake sata wannan ba. A'a, shi kansa doron ƙasa ɗumin wani gurin ya sha bamban da ɗumin wani. Lokacin da ta taho za ta zo tsakiyar duniya sai ta tarar daidai wani gurin saboda wani dalili shi ma na musamman a daidai gurin ɗumin ya ƙaru. To inda ɗumin nan ya ƙaru sai ya creating intense low pressure zone, wato gurin da yake da tsananin ƙarancin jirgin na mai saboda zafin da yake gurin, sai ta murɗawa tana zagaya tana kasancewa tana zagaye wannan ɗumin. To abin da take zagaye wannan ɗumin, tunda mun faɗa cewa ɗumin shi yake zuƙo iska ta baro inda yake da sanyi ta ko inda yake da sanyi babu rana sosai ta baro gurin ta taho inda rana take sosai. To a can da take taho wannan duk da ta zo da guri ne ɗumi take ta kasancewa, to gurare masu ɗumin ai sun waƙa ce ɗanye tsalle tsalle tsalle, ko wannan ya tafke ta sai ta gurin ta, ko yake tafke ta sai ta gurin ta, ko yake tafke ta sai ta gurin ta. To tattin da guri da take yi low pressure zone yana ta yawo da ita shine tana kasancewa tana kaɗawa daga nan ta buga ta daga nan ta buga ta.
A nasa ɓangaren kuma, Dr. Adnan Abdulhamid na Jami'ar Bayero da ke Kano, a bayanan da yi wa Baraka Bashir bayan tambayar da ta yi mishi ko shin Morocco ne kawai za a iya samun girgizar ƙasa a Afirka, sai ya ce.
A'a, kasantuwa dai Afirka dai mun san cewa yanki ne wanda yake bai da matsala ta girgizar ƙasa ko kuma aman dutse. Su masana ilimin ƙasa sun san cewa ita Afirka kamar nan ne ma farkon inda ma aka fara halitta. To daga nan kowace nahiya ta balle daga Afirka, sai ta zamanto ƙasar ta zamanto a dankara take, ba ta da motsi, abinda ake kira stability, babu, ba ta motsawa. To amma duk da haka ba za ka iya yanke cewa ba za ka sami girgizar ƙasa ba. Ko Da mu nan a Najeriya ai an sami abubuwa da ya alamta kamar girgizar ƙasa ce, amma ba girgizar ƙasa ba, abinda ake kira tremor, wato motsin ƙasa. An sama a Kaduna wajen Kwai ɗin nan, an kuma sama a ainihin wajen Abuja, Oyo ma an sama. To kaga ba za ka iya yanke cewa ba za a sami girgizar ƙasa a Afirka ba. To amma dai a gaskiya ita wannan annoba ta shafar ƙasashe irin su Pacific, wato can gefen Amurka ɓangaren yamma, a Amurka ta kudu da ta arewa, ya fi shafar ƙasashe irin su Asia ta gabas mai nisa, sai kuma ƙasashe irin yankin Atlas Mountain ɗin inda kamar Morocco take, da kuma ƙasashe da suke yammacin duniya ta ɓangaren yamma mafi kusa, wato kamar Turkey da ƙasashe masu kama da wannan.
Mai sauraro, yau za mu dakata a nan. Amma zuwa makon gobe idan Allah mai kowa mai kuma ya raya mu, za mu dawo da wasu bayanai cikin shirin yanayi da muhalli. Yanzu a madadin bakin namu Farfesa Adnan Umar Abdulhamid, Dr. Dahiru Salisu da Dr. Nazifi Umar Alaramma, sai Dr. Dahiru Muhammad da dokacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka, musamman ma Baraka Bashir da Solomon Abo daidaita mana sauti. Ni Aisha Mu'azu nake mana fatar alkhairi. To kafin mu yi sallama da ku masu sauraro, ga Hafiz ya sake dawowa da labarai, amma wannan karan a taƙaice.
Dubban mutane ne suka yi zanga-zanga a sassan Najeriya don nuna fushinsu kan yadda wani mawaƙin Afrobeat ya mutu cikin wani yanayi mai cike da alamar tambaya. Mutuwar mamacin ta faru ne a jihar Legas da ke kudu maso yammacin Najeriya a ranar 12 ga watan Satumba. A ranar Alhamis jami'an tsaro suka tono gawar Ilerioluwa Aloba, wanda aka fi sani da Mohbad, domin a gudanar da bincike kan musabbabin mutuwarsa. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya yi roƙon gaggawa ga 'yan majalisar dokokin Amurka a gidan majalisar na Capitol Hill a ranar Alhamis, inda ya shaida musu cewa idan ba su samu ƙarin tallafin kuɗaɗe ba don yaƙi da mamayar Rasha, Ukraine ba za ta yi galaba a wannan yaƙi ba. Fadar White House ta buƙaci dala Amurka biliyan 24 a cikin ƙarin kuɗaɗe ga Ukraine a farkon wannan shekarar. India ta dakatar da ayyukan ba da biza ga 'yan ƙasar Canada a ranar Alhamis, sannan ta nemi Canada da ta rage yawan ma'aikatanta a Indiyar yayin da takaddama tsakanin ƙasashen biyu ke ƙaruwa. 'Yan ƙasar Canada waɗanda ba su da biza a halin yanzu ba za su iya tafiya Indiya ba har sai an dawo da ayyukan ba da bizar. India ta kuma buƙaci Canada ta rage yawan ayyukan diflomasiya a ƙasar, matakin da kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Arindam Bagchi ya kira rashin daidaito, yayin da ma'aikatan India a Canada suka fi ma'aikatan Canada da ke India yawa. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya faɗa a ranar Alhamis cewa ba za a iya samun zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya ba matuƙar ba a samar da ƙasashe biyu ba. Yana mai aikewa da gargaɗi yayin da Saudiya ke tunanin amincewa da Isra'ila. Abbas ya shaida babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya cewa waɗanda suke tunanin cewa zaman lafiya zai iya wanzuwa a Gabas ta Tsakiya ba tare da al'ummar Falasɗinu sun ci gajiyar cikakken 'yancinsu na ƙasa ba za su yi kuskure.
To masu sauraro, a nan ne kuma za mu yi sallama da ku a cikin shirinmu na hantsin yau. Sai kuma zuwa can an jima da la'asariyar ku wasu abokan aikinmu su sake dawowa da wasu sabbin shirye-shiryen. Yanzu a madadin Muhammad Hafiz Baballe da ya taya ni gabatar da shirin, sai wanda ya shirya kuma ya ba da umarni Solomon Abo, da wanda ma ya kula mana da na'ura na yanzu, ni Aisha Mu'azu nake cewa kowane lafiya. Ma'asala.